Matasa wanda suke riƙe da wayoyinsu a hannunsu. Kwanan nan na taɓa ba da wani labari, na ga ya ta yawo haka a bayan a Najeriya. Matashin da ya zo ce min ya gama digiri, wai yana so in samu aiki ya tare da mutane. Ce kaga samun maka aiki ni ba wahala zai ba. Ko sai maka zan tunda ana sai da aiki. Amma ni ba na son ga matashi ya zo yana aikin gwamnati. Ka je ka nemo kuɗi ka zo. Ya tsaya ce min wallahi ya je nema babu kuɗi. Na ce mashi kaga wayar hannunka za ta yi nawa? Ya ce dubu ɗari da wani abu. Na ce ka je ka sai da ita ka zo. Sai da ya tsaya kalli wayar ya dam hakan nan. Bai da ni ba. Na ce ka je ka sai da ta wallahi ka zo. In ka je ka sai da ta zan gaya maka yadda za a yi. Da ya je sai da wayar ya haƙura ya zo, sai ya ce to ka je ka sai ta 7,000 wadda ba ta WhatsApp ba ta Facebook, saboda wasu abubuwa ne element of disturbance ne a cikin al'ummarmu wanda suke ci mana lokaci. Kaga China suna da regulation akan duk waɗannan social media sun. Ba kowa za ka dinga shiga kawai ka taɓata lokacinka, ka yi ne Facebook awa 5, ka yi ne Twitter awa kaza. Sai ga yanzu mutum ya ce maka da Allah bai da kuɗi ka tura mai wani abu, da kuma waya ya tura maka wannan abu. Ya turo account number yana neman ka bashi ko 1,000 ko 2,000. Jiya ma wani 500 ma ce in bashi. Ta yaya za ka tura mutum 500 da cire canza banki? Kaga kuma renin wayo cikin lamarin nan. Da ya sai da wayar tasu ya zo sai ce masa to yanzu abin da za ka yi. Irin wajajen Julai aka yi abin. Sun ce je ka sai da wata. Da ya sai sun ce ɗan Kano ne, sun ce Gezawa yake. Sun ce yanzu ka je ka samu gona a ƙauyen ku hekta 1. Da ya je sai ce mai ya samu nawa ka samu? Ya ce ya ce a ba da 25,000. Na ce ba su. Sai ka je ka samu masu huɗa ta shanu ba ta mota ba, za ta maka tsada.
Huɗa.
Ya zo ce sun ce zai ba 20,000, ce ba su. Nawa?
40,000.
Na ce ka je ka sai irin gyaɗa.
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 Yawa.
Ya je sai irin gyaɗa, ce ka je a shuka maka ita. Ya shuka, na tura can bypass ring road na Kano akwai inda ake sai da iri, na ce ka je ka saya can. Ya je siya, yana da ce ya shuka. Na ce to ka yi noma. Ya ce ai ba zai iya wani, to ɗauki mutane sai maka noman nan ba zai wuce ka ba 10,000 su nome maka ita. Aka yi wannan sai zo taki ya rage. Na ce ka je ka sa buhu 2 da NPK don ba za ka sa yuriya ba. Yayin da ya gama gyaɗar sai ya zo ce ma ai an gyaɗa an samu buhu kaza. Sai in ce to ni ba komai nake siya ba a cikin harkar ka, amma ɗauko gyaɗar baki ɗayanta ka zo da ita Sharaɗa. Ya zo Sharaɗa muka je na nuna mai kamfanin, ce shiga ka je ka tambaye su. Akwai mutane na waje amma na ce shiga ka je ka tambaye su, ni na zauna mota. Ya je tambaya aka ce mashi kaza za a matse masa gyaɗar. Ya zo aka matse gyaɗar, sun ce to ka ɗauko harawar, ni ina kiwo zan saya. Kaga daga wajen kuɗi sun fara dawo hannunsa. Tunkuza da za a matse maka, ina kiwon dabbobi, ina fatinin da shanu da awaki da raguna, sorry ban da awaki. Na ce je ka kawo. Ya zo kawo na saya saboda ba a ɓare gyaɗar ba, haka aka matse ta. Sai na je sai na ba ma dabbobi na, su kuma suka ci. Na saya yanda ake sayarwa akan kilo a nan kasuwar, ana ɗora shi akan kilo a saya, na saya. Man gyaɗa ce tafi kasuwar Galadimawa ka je ka sayi, ni ba na sayan man gyaɗa. Ya je sayar sai ya zo da kuɗi masu yawa a hannunsa. Ga wanda na siya ni har abu biyu na siya a wajensa, na siya harawar gyaɗansa, na siya kuma tunkuzar gyaɗarsa, sannan kuma ga kuɗin man gyaɗa da ya dawo da su. Sai ga kuɗin sun linka kuɗin wayarsa sau 3 wayanda ya dawo da su. Sai shi yanzu abin da za ka yi, sai ci mata kaga yanzu za a sake sayan wayar nan, ce kaka sayi waya yanzu to.
Again.
Je ka sake sayan gyaɗa yanzu, yanzu kai ba za ka iya noman gyaɗa ba yanzu saboda lokaci ya wuce, amma je ka sayi gyaɗar waɗanda suka noma su kuma sai ka zo ka san hanya yanzu, je ka dinga matsewa kana kawo min, ni kuma tunkuza ina saya. In ban da buƙata zan gaya maka wasu wasu ke buƙata, in ma ban samu masu saya ba a nan kasuwar akwai masu buƙatar ta, saboda masu abincin gidan kaji na siya, masu abincin kifi suna siya, masu kaza suna siya. Yanzu sana'ar su man gyaɗa yake. Sana'ar man gyaɗa yake.
Eh.
Ya taɓa kawo man gyaɗa kuma gida, na ce to na gode Allah ya saka da alkhairi.
Eh, eh.
Ya tunda ya zama muridi
A'a.
sai a karɓi sadaka daga muridi. To in an ce Najeriya babu abin yi, kaga ni ba zan yadda ba. Tun daga wanda ya zo babu abin yi kuma na ɗora shi akan hanya kuma ya samu abin yi.
Kuma irin wannan hanyoyin suna nan birjik da
Wallahi sun fi miliyan a Najeriya. Wallahi sun fi miliyan.
oh, suna da yawa.
Su suka fi komai.
Ya hayyu ya ƙayyu.
A kowace sana'a za ka yi tarar da sama da mutum 10 suna iya rayuwa a cikinta. Amma jira ake sai kowa ka mai tunani. To yayin da aka ce kowa mai tunani, to ƙarshen abin da ba ma so mu zo shine sai da ce wannan al'umma la haula wala quwwata illa billah.
Sai an mana tunani sannan za mu rayu, mu ba za mu yi tunani ba. To kowa rayuwar da yake yanzu ba tashi yake yi ba, rayuwar ƙarya yake yi. Yana rayuwa ne saboda mutane ba dan kansa ba. Shi yasa kowa zai sha wahala. Ba ina yi ba ne saboda me biyan buƙata ta, ina yi ne saboda ka ga na burge ka. Yanzu na gane rigar nan da ta jikina ban da buƙatar ta, kai kake buƙatar ka ce ta yi kyau, to wallahi ba zan saya ba ni. Dan ka ce ta yi kyau ba biyan kuɗin za ka yi ba. Amma ni na ga ta min kyau, shi kenan zan saka ta. In na ga wata tafi wannan kyau kuma zan sake siya. In na ga wata ƙara tafi ta kyau zan sake siya, saboda ni nake buƙata in saka, ba wai mutane nake buƙata su ce na yi kyau ko ban yi kyau ba. In aka ce na yi kyau, nawa za a biya ni? Babu. Yanzu ka tafi zuwa ga matasan da suke cewa babu abin yi, babu abin yi. Duk waya ta fito kuma suna sake sayan sabuwa, suna sake sayan wadda ta fita. Su ta yin hoto banda hoto, ba abin da suke. Kaga ya je ya tsaya bakin wata katanga, ya ɗora kafa ɗaya a bayansa, ya sa hannu aljihu, an ɗauke shi hoto kawai, ya ɗan wani karkace, ya matso fuskarsa, ya sa a Facebook, ya sa a status. Ka ga mutum kamar ɗan daudu, kana shiga status ɗinsa kawai hotonsa ne nan ya haka, ya ɗan matsa baki can, ya ƙara yin haka, nan ka ga wani tunani haka, yadda ka zo ɗan daudu kawai haka.
A'a.
To wannan yaushe zai tunani ya zai samu kuɗi? Ya za a yi wannan ya kuɗi har ya nuna wata hanyar da zai samu kuɗi? Ai ta baki wani a biyu ke ci, in ka ga mutum ya yi selfie so biyu a shekara, kai shi da wani mahaukaci ne. Kawai ka dinga selfie, nawa ake samu a selfie? Kawai baka da aiki sai hoto, ya tsaya ce ta ɗauke ni nan, ka ga wani haka, ya ƙara wani haka, ya wani haka, kawai shi da mai hoto. To nawa za ka samu in kai hoton? To wannan shine tunanin matasan mu, su sai abin da ba shi da amfani, kuma suna kukan wai an ƙi a taimaka, an ƙi a ba da jari. Duk duniya ba jari ake ba mutane ba, tashi suke su nema nasu da kansu. In kuka samu kuɗi ne, kuka samu kuɗi, kuka samu kuɗi, sai ku zo sai ku haɓaka wani abu, kamfani,